Wato ƙungiyar ta bayyana cewa tun daga watan Yuli na shekarar 2024 zuwa yanzu an biya kuɗin fansa wato naira biliyan 2.5, wanda kuma aka yi garkuwa da mutane da jimillansu ya kai a 4,722 aka yi garkuwa da su daga watan Juli zuwa ta shekarar 2024 zuwa watan Jun na shekarar 2025, wanda kimanin kudade naira ɗaya har naira biliyan 2.5 aka yi biya domin karɓo waɗanda masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da su. Ya kuke ganin irin wannan matsala ta rashin tsaro da ta dabaibaye sashi ko in ce sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan? Wace hanyoyi ya kamata a ce an bi domin magance wannan matsala ta garkuwa da mutane, musamman ma da yi ƙarfi a arewa maso yamma, arewa ta tsakiya da dai sauran lungu da saƙo, haɗe ma da arewa maso gabas ɗin duka ana samun wannan matsaloli a nan da can? Wannan shine abin da za mu duba ba tare da cin mutunci, zagi ko kuma aibanta wani ba. Don Allah ba da gudunmawa mai ma'ana don mu gudu tare mu kuma tsira tare. Kamar kullum kuma a shigo cikin shirin kai tsaye ta layukan da aka saba kira, wato 07068888610 ko kuma 09016760740. Ta wannan layukan za a shigo domin a ba da gudunmawa ba tare da zagi, cin mutunci ko kuma aibanta wani ba. Wani hanyoyi kuke ga ya kamata a ce an bi domin kawo ƙarshen wannan matsala ta garkuwa da mutane da ya zama ruwan dare gama tarayyar ƙasa, ake kuma ci gaba da kashe ɗumbin ko miliyoyin nerori sakamakon hakan, wanda kuɗaɗe ne da suke tafiya a hannun 'yan ta'adda, yake ƙara musu kuma ƙarfi wajen gudanar da irin wannan ta'addanci? Me gwamnati ya kamata ta yi? Me jami'an tsaro ya kamata su yi? Wani gudunmawa al'umma ya kamata su bayar? Wani gudunmawa wato sarakunan gargajiya ya kamata su bayar? Wannan shine abin da za mu duba ba tare da zagi, cin mutunci ko aibanta wani ba. Ina ga mai kira na farko a cikin shirin. Hello, assalamu alaikum.
Salamu alaikum, Malam Hussein.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ke magana kuma daga ina?
Yawa, sunana Usman Jarukuna, Sarkin Arewan Bishan.
Sarkin Arewa, mu je zuwa ga gudunmawarka. Daga watan Jun an yi garkuwa da mutane akalla 4,722, wanda kuma aka biya jimillan kuɗi wuri na dukan wuri naira biliyan 2.5 a tsawon shekaru watannin da aka samu. Ya kake ganin wannan maƙudan kuɗaɗe da aka biya domin karɓo mutanen da aka yi garkuwa da su?
Gaskiya waɗannan maƙudan kuɗaɗe, Malam Usaini, wato kuɗaɗe ne masu matuƙar yawan gaske wanda da ya ci ma a wani ayyuka da su. Amma ni abu da nake so, Malam Usaini, ya kamata gaskiya irin wannan hanya masu garkuwa da mutane don a ba su kuɗin fansa ɗin, gaskiya su ji tsoron Allah, domin wannan aiki da suke gaskiya ba aiki ne mai kyau wanda suka ɗauka ma kansu ba, kuma ranar gobe kiyama fa har ga Allah za su biya abin da wannan mutane wanda Allah zai bi musu kadu ba.
Na'am. Na'am. A to Jarukuna, kana ga akwai wani rawa da ya kamata mahukunta ko gwamnati su taka don kawo ƙarshen wannan, misali ko akwai wani wato inda aka samu nakasu a ɓangaren tsaron ne wanda har aka kai ga irin wannan batun?
Gaskiya ya kamata kafin jami'an tsaro su tashi su ɗauki mataki akan wannan abu, mai especially ka duba irin kuɗi da ake ware ma harkan tsaro, amma ta har yanzu kidnapping da mutane a Najeriya har yanzu ba a bar shi ba. Kaga wannan abu gaskiya abun ayar tambaya ne akan lamarin jami'an.
Na'am. To muna godiya Jarukuna, muna godiya da gudunmawanka. An kashe kuɗi naira biliyan 2.5 domin karɓo waɗanda aka yi garkuwa da su, aƙalla jimillar mutanen da ya kai 4,722. Ga mai kira na gaba a cikin shirin. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai ni Sani baban gida, fata alheri a gare ka.
Ina godiya, ke magana?
To kai sai dai kana magana da Taylor Muhammad Kidda ne.
Taylor Kidda, mu je zuwa ga gudunmawanka.
To alhamdulillah, lalle kamar na ji maudu'in da ka karanto mana, kamar maganan cewa garkuwa da mutane da yadda ya kasance dai wanda kusan ke sakaci gwamnati ne ko jami'an tsaro ne ko kuma dai a cikin mutanen ne har yanzu dai Allah da suri yadda ya kamata su shiryar da kansu ba ne. To gaskiyan Allah, Usaini Sani Babangida, wani lokaci abun za a iya cewa sakaci daga gwamnati.
Na'am.
Domin duk abin da kaga aka yi, gwamnati tana da damar ta yi duk abin da ya kamata a yi a wayannan mutane da suke ta damun mutane ɗin nan. Gwamnati ai tana da damar ta ɗauki mataki a kansu.
Na'am.
Yanzu akwai wanda zai ce ya fi ƙarfin gwamnati ne a rayuwar Najeriya na yanzu da ake gani? Mu da yadda sojoji ku za a ɗauke su a tura su wani gu ko Saliyo, a ce sun je kwantar da tarzoma, sannan abu mutane su rasu a ƙasa, wasu zo sun hana su kwanciyar hankali. To ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki wanda dai za ta sa jami'an tsaro. To jami'an tsaro in aka sa su, ana cewa suna yi, suna yi, kuma abun har yanzu ta ƙi ta yawa.
To wani irin matakai ya kamata kake ga a ce gwamnatin ta ɗauka?
Gwamnati a yi yanzu kamin nan a ce mutane gwamnati ita tunda mutanen sun ji su shiryar da kansu da ya kamata, abu mutum yana yi ya san baya da kyau, to ai gwamnati tana da
To amma a kullum za ka ga al'ummomi suna cewa mutum in yana yi ya san bashi da kyau, amma yana da kyau mu fara duba me ya janyo ma su wayannan 'yan ta'adda ko masu garkuwa da mutane suka samu kansu a cikin irin wannan hali. Tunda mun sani a baya wannan labari ne kawai da muke jin shi daga ƙasashen waje, yau ya shigo a Najeriya. Wasu suna alakanta abun da rashin kyakkyawan shugabanci a ƙasa, wato bar al'umma kara zube, rashin ayyukan yi, rashin yanayi mai kyau, ga kuma yadda mutane suke ganin waɗanda suke riƙe da madafun iko suke fantamawa, kusan wannan ne yake janyo ka ga asibiti ba magani wani lokaci da sauransu. Duk da cewa wannan ba dama ba ce, kuma ba wai shine zai baka daman ka shiga a sha'anin wannan yanayi na ta'addanci ba, amma dai hakan yana sake hura wutan wannan lamari. Me zaka ce akan haka?
To ai shi yasa nake ce maka duk laifin daga gwamnati ne. Saboda gwamnati ai matasa sauransu, duk gwamnati wani lokaci ba 'yan siyasa su suke tafiya da mutane ba, ana mai da su 'yan kala da an zo an ci zaɓe a watsar da su, kaga dole su zo su fanɗare kuma su sake shiga wani hali na daban. Amma idan aka tafi da mutane kun samu gwamnati, an ci gwamnati, sai a nema musu aiki yi. Walau wasu sun yi makaranta a ba su aiki, wasu kuma 'yan kasuwa in kasuwanci ne a ba su sana'a suna yi. Ai wanda duk ya samu da ya daga kanshi zai wuya ya faɗa irin wannan halin. Amma an zo da an zo an tafi sai daga an watsar da su, to kowa fa zai sake nemo inda zai samu ya ciyar da kanshi ne. Amma in ana tafiya a wannan an ba shi aiki, wanda ya makaranta ya samu aiki, wanda yake sana'a a ba shi jari. To kaga duk an samu, kowa samu abun yi. Ai za a samu, za a rabu da irin wayannan
To muna godiya da gudunmawanka, muna godiya matuka. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.